أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين من هذه إلى يوم القيامة حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Ɗan uwa, za mu ci gaba da karatun wato Kawkab Sadi. Baiti na nawa ne za a tashi, ko ina ne za a tashi?
Mas'alatu.
Wasta zama alƙara inda Razi to. To, Bismillahir rahmanir rahim. Mas'alatu, ga wata mas'ala wadda za a yi bayani akan cewa shi umarni wanda yake an ɗeban masa wakaci, idan har wakacin ya fita ba a yi ba, to wannan umarnin ya nuna a rama, ko sai wani umarnin sabo ya zo da zai nuna cewa a rama. To wannan matsalar za a yi bayani a wannan fasalin. Wasan zama alƙura inda Razi wa Abid al-Jabbar wa Shirazi وهو بآهر لدى الجمهور، والأرجه الإتيان بالمعروف، يستلزم الإزاء وأن الأمر بالأمر بالشيء ليس بالشيء أمرا، وأن الأمر بلفظ يشمل خلاف ما في الآميات يدخل، وأن في المامور مطلقا لها نيابة إلا لمانع حصل. واستلزم القراء عند الرازي. إذن أكي أمرني دا وانا أبو wanda aka ɗeba masa wakaci, misalan kai tafiya da azahar, sai azahar ta zo ta wuce ba kai tafiyar ba, to yanzu bayan nan ana buƙatar sai ka yi tafiyar dai da wannan umarnin, koko sai in an ce ko baka tafi a sannan ba lalle ne a kanka ka tafi a wani wakacin? To shine aka sami saɓani. A Razi ya tafi akan cewa umarni in ya zo wanda aka ɗeba masa wakaci, to yana hukunta cewa in wakacin ya fita ba a yi ba, dole sai an rama, sai an rama. Wato shi wannan Razi ɗin, a gane ba Razin da ya fi shuhura ba daga cikin Shafi'awa, a Fakhruddin Razi, wanda shi wannan Razin an haife shi ne hijira ta 540, ya wafati a 606. Shi yasa shi daga baya zo kenan. A wannan Razin Hanafi ne, wanda shi ya wafati wajen 350 da wani abu, shi yasa ya riga wannan Razin Shafi'i. Shi Shafi'in dai ya fi shura, galibin an ce Razi an fi nufin Shafi'i, to amma kan nan fa a nan da aka ce Razin ana nufin Hanafi, wanda shi yana bin masabar Abu Hanifa ne, kuma ana ɗan ganin wasu guraren yakan karkata ga fahimtar Mu'tazilawa a abin da ya shafi aƙida, wanda aka sami irin wannan da yawa da dama a cikin wasu daga masu bin Abu Hanifa. Wa Abdul Jabbar, haka nan Abdul Jabbar, wanda shi dama wannan Mu'tazili ne. A wa Shirazi, haka nan kuma Abu Ishaq Shirazi, wanda shi wannan Shafi'i ne. Abu Ishaq Shirazi yana da gaggaggan malamai na duniya da aka yi, wanda ya ba da gudunmuwa musamman a usulul fiqh da kuma fiqhun kansa. Yana da littafi babba na fiqh al-Muhazzab, wanda shi ne Nawawi ya masa sharhi a littafinsa Majmu'u, ɗaya daga cikin gaggan littattafai guda huɗu da ake cewa wanda ya tsaya ya karanta su har ya fahimce su, to lalle zai fahimci addini ƙwarai ƙwarai. Al-Majmu' na Nawawi, da Muhalla na Ibn Hazm, da Tamhid na Ibn Abdul Barri, da Sharh Ma'anil Asal na Tahawi. To shi wannan Shirazi kenan dai malami ne babba, wanda kuma ana ganin waliyi ne, dan mutane suna dangana masa cewa kana mujabar da'awa.
No.
Yana cikin wanda in sun yi addu'a Allah yake amsa, mai tsantsani ne ƙwarai. An yi babban makaranta da zamu dini, ya gina makaranta, ya nemi ya koyar a ciki, ya ce shi gaskiya ba zai biya yadda ba, sai da aka yi wata dabara, aka yi wasu abubuwan, sannan aka samu aka shawo kansa har ya yadda ya koyar a makarantar, wato Madrasatun Nizamiya. A to shi ma Shirazi yana cikin wanda suka tafi akan cewa in aka kawo umarni.
Umarnin in ba a yi, wato umarnin da yake an ƙayyade da wakaci, in har wakacin ya fita ba a yi ba, to ana buƙatar a rama. Shi Razi ɗin nan dai shi ne mai littafin Luma'u, wanda la'alla wasu daga 'yan uwa suna karanta shi a karatun da muke Litinin, Talata, Laraba ko. A wannan Luma'u ɗin yana cikin littattafan da yana usulul fiqh wanda suke ƙanana, akwai manya. Yayi wasu littattafan da yawa, shi yasa kamar wannan yayi ne ga waɗanda suke masu farawa. Wa hawa bi ahad ladal jumhuri, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa irin wannan dan an ce i abu kaza masalan da azahar, sai azahar ta wuce baka yi ba, to ba buƙatar a ce sai ka rama, sai fa in wani umarnin ya zo da yake nuna to in ba kai da azahar din ba, lalle ka yi daga baya, lalle ka yi daga baya. To wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, shine cewa alqara'u inna ma yakunu bi amrin jadid, ramawa yana kasancewa ne da umarni sabo. Kamar misali hadisin da Buhari da Muslim suka ruwaito cewa duk wanda ya mance sallah ya sallace ta duk sanda ya tuna, ko a wata ruwaya wanda ya mance sallah ko ya bacci bai yi ta ba, to duk sanda ya tuna yayi. La waqta laha illa za. Wannan hadisin ma Imam Malik ya ruwaito a Muwatta ko. To a nan kaga an ce wanda ya mance to ya sallace ta duk sanda ya tuna, ashe ya nuna kenan umarni da sallah dan lokacin ya fita bai hukunta a ce ba sai an rama ba, inda mancewa aka yi ko bacci aka yi. To a wal arjahu al ityanu bil mamuri, sai kuma wata mas'ala sabuwa ita ce cewa idan wanda aka umarta ya zo da abin da aka umarce shi da shi din, yastazmul ijza, to shikenan sai a ce ai ya fita, ya an ce i kaza yayi, to ai shikenan ba abin da ya rage a kansa, bisa cewa aliza'u kifaya wanda aka faɗa a can a baya. Wasu suka ce ba lalle ya hukunta a ce ya isar masa ba, ta yiwu a ce sai ya sake, ta yiwu a yi abu yi sallah, ka yi sallar a ce sallar nan sai ka sake, duk da cewa ka zo da ita yadda aka ce ka zo da ita. Dama wannan saɓanin ba wai ana yi akan inda ka zo da ita ko ka zo da abin da aka umarni da shi saɓanin yadda aka ce kai ba. A'a, in ka zo da shi yadda aka ce kai ɗin shi kenan ka fita, ko ba lallai a ce ka fita ba. To shine wannan saɓanin. To a wa annal amra bil amri bi shay yana daga irin wannan guraren. Yanzu misali kamar a masaba ta Malikawa, shi dai mutum ana umartarsa ne duk abin da zai yi bisa kyakkyawan zato, tunda ɗan adam tayu ya mance abu, tayu wani abu ya shige masa duhu ko abin da ya kama da haka. Kaga an ce ba a sallah sai da alwala, inda za a iya alwalar an samu damar alwala. To zo ne ɗauka yana da alwala sai ya sallah, wanda a sannan ita shari'a mai ta faɗa masa ba ya sallar haka ba, a tunda shari'a ba ta ɗora wa ɗan adam sai ya san kamar abin da yake kusan gaibi ne gare shi ba, tunda a ce sanin ɗan adam ya kewaye da kowane hali bisa yadda abin yake haƙiƙa, ai ya fi ƙarfin ɗan adam. Abin da yake akwai a haƙƙin ɗan adam yi aiki da kyakkyawan zato, a iyaka dai kyakkyawan zato na san ina da alwala. Amma duk da haka wannan bai hana daga baya gano cewa a aiko ya yi wani abu da zai warware alwala kafin sannan ba, kuma Allah ya sa ya manta. Kaga tunda ya manta, menene aka umarce shi? Ba ya sallar haka ba? To in ya sallar haka sai daga baya tuna, za a ce ba sai ya rama ba, ko za a ce a duk da cewa a sannan umarnin da aka masa cewa ya sallar ne, amma duk da haka bai hana a ce sai ya rama ba. To kaka ba a masaban mu an faɗa cewa tsarki daga habasu sharaɗi ne a sallah, kamar yadda tsarki na hadasu yake sharaɗi a sallah, wato wajibi wanda zai sallah ya zamo ba najasa a tufafinsa ko jikinsa ko wajen da zai sallah. To amma yanzu da a ce zai mance ko bai sani ba ya sallah da tufafin da yake mai najasa, idan har wakaci ya fita, kaga za a ce ba sake sallar nan a kansa ko?
Amma idan ya sallah bai da alwala, wannan har abada duk sanda ya tuna cewa wannan sallah fa da ya ba alwala, wajibi ne a kansa ya sake. Shi yasa kamar a can a Malikawa sun karkata ga cewa zuwa da abin da aka yi umarni da shi ya kuɓutar, ya wadatar. A nan ko kamar magana rashin alwala sun karkata ga cewa zuwa da abin da aka yi umarni da shi ba lalle ya zamo ya wadatar ba, duk da cewa ya zo da shi, shi da sannan an umarci shi ne ya amfani da kyakkyawan zaton sa ya sallar, amma duk da cewa ya yi sallar da kyakkyawan zaton nan, daga bayan ya gano bai da alwala, za a ce a sai ya sake sallar. Saboda me? Saboda maganar tsarkin hadasu. Abin da suka bambance su Malikawa, saboda maganar tsarkin hadasu ta fi ƙarfi fiye da tsarkin habasu. Yawwa, shi habasu akwai inda za a ce ma mutum ya rasa abin da zai wanke shi, bai da wani tufafin, to ya sallah haka, ko kamar yadda a ahalari ma an kawo wala yajuzu ta'khiru salati li adami da'arati wa man fa'ala zalika faqad asa rabbahu, ko an faɗi wannan. To wannan mas'ala kenan. Sai wata mas'ala ta gaba kuma, wa annal amra, zancen da ya fi rinjaye shine cewa umarni bil amri bi shay, da cewa kai umarni da kaza, laysa bi shay amra, ba umarni ba ne da wannan abu. Yanzu misali, dan ya zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, quru auladakum bis salati lisabi, ku umarci yaranku su yi sallah in har sun kai shekara 7. To yanzu wannan hadisin ya da aka ce iyaye su umarci 'ya'ya, to ba wai yana nufin an umarci su 'ya'yan ba, domin da an umarci su 'ya'yan da sai ya zama sallah ta zama wajiba a kansu. A ba su 'ya'yan aka umarta ba, su iyayen da aka umarta su umarci 'ya'yan da cewa su yi sallah in sun kai shekara 7. An fahimta? Sai dai idan ya zamo abin ya shafi wanda yake dama kai tsaye, shi ma takalifi zai hau kansa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar da ya faɗa masa cewa ɗansa Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara da a gare su, ya saki matarsa alhali tana cikin jinin haila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu falyuraji'ha hatta tahira summa tadura summa tahira summa tadura summa insha amsaka wa sha'a faraka. Ka umarce shi ya dawo da matan nan. To kamar wannan shi umarnin ya haɗa shi Abdullahi Ibn Umar, ba wai an umarci Sayyidina Umar ne umarni ne kaɗai ba, a'a, an umarci Sayyidina Umar ya umarci ɗan nasa, kuma an umarci ɗan ma, an umarci shi kansa ɗan. To wannan matsala kenan. Sai matsala ta gaba, wannan wanda ita ce ta huɗu kenan ko a wannan fasalin. Wa anna lamira, nan dole a yi naƙalu, ba da ma ce wa annal amira. In an ce wa annal amira baitin ya kare, dole a yi naƙalu irin yadda su da yawa daman Nafi'u yana yin haka a ƙira'a ta Qur'ani ko. Wa anna lamira, cewa duk wanda ya umarni bilafzin yashmalu, da lafazin da yake ya haɗa da shi, to ya zamo hashi ɗin. Idan masalan ya ce duk wanda suke ɗakin nan ko duk wanda suke wajen nan su tashi su yi sallah, to ya zamo harshe kenan. Inda shi ɗin ma yana wajen, tunda da ya ce duk wanda suke wajen, to shi yana ina, shi ma ɗin ai yana wajen. Shi yasa shi kansa da ya ba da umarnin, a umarnin ya haɗa hashi. Khilafa ma fil amiyati, sabanin abin da zai zo a babin ami na cewa su Shafi'awa suna ganin wanda ya yi magana ta umumi wadda maganar nan ta iya haɗawa hashi, to shi bai shiga ba. Da zai ce da bawansa ko mai masa hidima ko dai yaransa masala, duk wanda yake wajen nan ka kawo masa 20,000 20,000. To yanzu bawan ba ya ce zai lissafa hashi mai gidan ba a wajen ba da 20,000 20,000 ɗin, saboda wannan wata magana ce daban. Amma da cewa ya duk wanda yake wajen nan lalle ya tashi ya sallah, to hashi shi din ma da yake wajen ya zama zai tashi, wajibi ne ya tashi ya sallar kenan. Shine wa anna lamira bi lafzin yashmalu yudhiluhu, yudhiluhu din shine labarin anna ɗin nan da ta gabata. Yawa ya shigar hashi, lafazin ya hada hashi, khilafa ma fil amiyati, sabanin abin da zai zo nan gaba a babin ami. To mas'ala ta huɗu kenan ko sai ta biyar?
Yasa fasalin gajere ne, baitutukan ba su da yawa, guda biyar ne, amma ya kawo wasu muhimman matsaloli wanda nan takaitawa ake kawai, amma kowace matsala akwai wasu rassa da yawa a ƙarƙashinta. Amma dai la'alla wala Allah misalin da ake kawowa zai iya ba da dama a fahimci me ake nufi. Wa anna fil mamuri mutlaqan da hal niyabatu. Matsala ta biyar a wannan fasali shine cewa duk wani abu da aka yi umarni da shi, wanda a daidai wannan abin da aka yi umarni da shi ya taɓa jiki ne ko ya taɓa dukiya. Wanda yake ya taɓa jiki kamar hajji, wanda ya taɓa dukiya kamar zakka. To da irin wannan wakilci na shiga. Idan mutum zakka ta wajaba a kansa sai ya ce da wani, da Allah ka ga bana zakkan miliyan zan bayar, amma kai ka je ka bayar a maimakon ni. To idan wancan din ya bayar a maimakon wannan, shi kenan kamar wannan ya bayar ne. Ko da shi wancan din da aka faɗawa ya fitar da zakkan ne a dukiyarsa, sai a ce kenan kamar shi wannan ya bayar ne. A to wannan shi ya furin jaya. Amma akwai kauli da cewa ai so ake aga, ai an fara ta zakkan ne dan a gama shi kansa ya mallaki kansa ko abin da ya shafi dukiya, ma'ana zai iya ɗaukan dukiyarsa ya bayar duk da cewa zuciyarsa tana so, ko kuwa in ko ya ce da wani je ka bayar a maimakon ni, ai kaga wannan ba a samu ba, ba a ci jarrabawa ba kenan. Dole kenan ashe sai shi da kansa ya bayar. Haka nan wanda aka ce ya haji, idan ya ce da Allah je ka kai min hajjin nan, to sai a ce in aka yi masa hajjin yayi. Amma akwai saɓani. Illa limani in hasar, sai fa in akwai wani dalili mani'i da yake ya samu, kamar sallah. Ita sallah wannan an nuna wa kowa musulmi in dai mukallafi ne dole sai ya zo da sallah, sannan zama wasa musulmi ma zai zama tabbatacce. Shi yasa ita sallah daman ba ta cikin inda wannan saɓani yake, ba saɓani tsakanin malamai akan cewa ita sallah ba ta karɓar niyaba. Wani ba zai ce da wani imin sallan nan a ce ta yi ba. A wajen Malikawa da sallah da azumi duk wani ma bayi wa wani, saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, la yusalli ahadun an ahadin wa la yasumu ahadun an ahadin. Wani baiwa wani sallah, wani baiwa wani azumi. Shi yasa su malaman Malikawa suka ce wannan ya haɗa har azumin lamaran, har azumin kafara, har kowane azumi. Idan azumi ma ya hau kan wani sai ya zama bai sami ikon yi ba, ko Allah ya karɓi ransa bai riga ya yi ba, ba magana cewa a rama masa, ba magana a rama masa, saboda in da a sannan sanda azumin ya hau kansa bai da ikon yi, to ya dama Allah baya dora wa sai abin da take da iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. To in kuma yana da iko ya sakaci, to wannan kuma shi da Allah, wani dai ba zai masa ba, illa iyaka a iya masa wani alheri wanda ko da ta yi an riƙe shi akan bai wannan ba, wannan alherin ya iya rage masa maganar haka. To wannan kenan. Sai wata mas'ala, mas'alatu, ga wata mas'ala: al'amru nafsiyyan bi shay'in uyyina nahyun an rijil wujudi indana. Idan umarni ya zo wanda yake nafsi, ba wai wanda an faɗa ba, da wani abu wanda yake mu'ayyani, ya zamo hani daga kishiyar wannan abun wanda yake na aikatawa, wato ba na bari ba, a wajen mu Shafi'awa da yawa daga malamai, wanda wannan shine abin da Ash'ari yake kai da alƙari Abubakar al-Baqillani, cewa umarni da abu hani ne daga kishiyarsa. Shi yasa in an ce ai kaza bisa cewa wajibi ne, to ya zama kishiyarsa haram. In an ce ai kaza bisa cewa mandubi ne, to sai ya zama kishiyarsa ya zama makaruhi. Kuma daidai shi abin da yake kishiyar ɗaya ne, akan samu abu mai kishiya ɗaya. Yanzu misali kamar a ce kakkai motsi, to kishiyar barin motsi shine kawai ce, kawai zama kawai motsi. Motsi kishiyarsa ɗaya, tsayawa kawai.
Tsayawa kawai kishiyarsa ɗaya shine motsi. A nan kaga abin da yake kishiyar ɗaya ne, amma akwai wasu abubuwan wanda su sukan sami kishiyoyi fiye da ɗaya. Yanzu misali kamar in ya ce bangon nan kai masa fenti da fari, to abin da yake kishiyar fari a nan yana da yawa, saboda baƙi kishiyar fari ne, ja kishiyar fari ne, algashi kishiyar fari ne, ruwan ɗorawa kishiyar fari ne. Shi yasa a nan wanda suke kishiyoyin farin suna da dama. To inda ya ce i fantin nan da fari, kamar ya ce kakkai da ja ne, kamar ya ce kakkai da baƙi ne, kakkai da shuɗi, kakkai da wato kore, kakkai da kunkumari, kakkai da ruwan ɗorawa, kakkai da kowane ɗaya daga ciki, fari kawai a wajen su ash'ariyawa da mafi yawan malamai. Wal faharu Fakhruddin Razi kuwa wasaifu da Saifuddin al-Amidi, wanda shi Saifuddin al-Amidi shi ma wani babban malami ne, an yi shi sun haɗa zamani da Fakhruddin Razi, illa Fakhruddin Razi ya riga shi wafati, tsakaninsu akwai wajen shekaru 31 a wafati. Da hutarar mana suka ce a'a, umarni da abu ba wai hani ba ne daga kishiyarsa, sai dai umarnin ya ƙunshi hanin daga kishiyarsa. Wakila lawala, ƙauli na uku a nan shine umarni da abu ba hani ba ne daga kishiyarsa kuma bai ma ƙunshi hanin daga kishiyarsa ba. Wannan shine ƙauli da uku. Wakila rummina alhatama, wasu suka ce a inda aka ce dole a yi abu, to wannan kamar an ce lalle ka a kishiyarsa. Lan ba banda inda aka ce an so a yi abu, to wannan bai ƙunshi cewa a ka a kishiyarsa ba. Wannan lafzi, haka nan kuma umarnin wanda yake nafsi ba lafzi ba, ala murajjah, bisa zancen da shi aka firin jayarwa. Walaysa aina lil mala, jama'a da yawa suna ganin umarni lafzi a ba shi ne wato ainihin hani lafzi ba yanke, wanda wannan ba saɓani, ba saɓani. Farin fanti ba shi ne kada kai baƙin fanti ba, kada kai baƙin fanti daban da farin fanti. In an komo ga lafazi wannan ai an san da bambanci. Akwai bambanci tsakanin fenti fari da kada kai fanti baƙi. Akwai bambanci tsakanin. To wannan kenan. Wannan hayu hani kila amru riddin kada, wasu suka ce shi umarni ne da kishiyar haka yanke. In aka ce kakka tsaya, to umarni ne da cewa ka zauna. Wa aksuhu, an faɗi akasin haka cewa a'a gaba ɗaya ba umarni ba ne da kishiya. Wakila hulfin yur'a, wasu ka ce a nan akwai saɓani da yake ake lura da ita, wa ake lura da ita. Wato akwai wanda suke ganin cewa shi abin da ake nema a hani shine a aikata kishiyar abin da aka yi hani daga gare shi. In an ce kar ka ci abinci, ma'ana ka aikata kishiyar cin abincin. Me ya kishiyar cin abinci? Barin cin abincin. Wasu ko suka ce a'a, abin da yake akwai a nan ba lalle an ce ka bar cin abincin ba, wato kada cin abincin ya afku daga gare ka ba. Wato abin da ake buƙata shine a ga ka kame daga cin abincin. Amma idan misali a ita wani hanya ne misalan aka ɗora ma abinci ba ce kai ba, kaga wannan ya zama hukuncin da bambanci kenan. Tunda yanzu misali wanda shi ta ruwa ko ta ruwa aka zuba masa abinci a jiki misalan, za a ce ya ci abinci? A ba za ta a ce ya ci abinci ba ko? Inda za a yi amfani da kalmar lokacin da to mutum zai ci abinci ne bai tauna da bakinsa ba ko bai bi ta makogwaransa ba. Abin da aka sani game da cin abinci shine a tauna da baki a ga an haɗiye ta makogwaro. Shi ko wannan fa yayi haka? Ai bai haka ba. A shi yasa ba a ce ya ci abinci ba. To a wannan kenan.
Ina ganin sai mu kwana akan mas'alatu baiti na 368. Suna da matsalolin ‘yan kaɗan ne, amma dai suna da wato rikici, suna da rikitarwa ƙwarai. Alhamdulillah, Allah ba mu fahimta. Kusan yanzu duk wani karatu da zami zai zamo sai bayan maulidi, kamar yanzu wannan karatu na usulul fiqh da ake yi ran Lahadi, to wannan Lahadi mai zuwa za a huta saboda abin da yake akwai da Asabar da Lahadi karatun dare za mu huta, a wanda ake Asabar da Lahadi, saboda ran Litinin a ci gaba da karatuttukan maulidi, wanda an san Litinin ɗin ita ce 30 ga wannan wata. Ya zama ma in watan na kusan ya Litinin ɗaya ce ga watan Rabi'i kenan ko? To shi yasa daren Litinin, wato za mu ci ran Litinin da daddare za a fara karatuttukan maulidi.
No.
Yawa kuma wannan Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi za a karanta da safe, za a karanta littattafan da ko abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya, wato saboda munasabar maulidin maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wanda ake da daddare kuwa gobe Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a duk za a ci gaba da shi, duk za a ci gaba da shi. Amma dai Asabar, Lahadi shine na daren nan babu. Shi yasa kamar wannan da ake sai bayan maulidin Allah da za a dawo. Yawa, wanda ake da safe kuma zuwa ran